Annabi sama yake da kowa. Duk mai imani musulmi ya yarda da wannan, ba wanda yake kokwanton wannan. Saboda haka ka tsaya iya siffar da Allah ya siffanta da shi, bawan Allah, manzon Allah ne. Duk abin da zaka jingina a annabi ba za ka ƙara masa daraja ba fiye da wacce Allah ya bashi. Ka zo ka siffanta shi da siffofin Allah, kaga bai cancanta. Iya abin da yake, ba za ka zo ka ce annabi ya azurta ka ba, ko ya shayar da kai, ya saukar da ruwa, ko ka je bakin kabarinsa ka roƙe shi. Duk wannan ibada ce ta Allah, ba a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba soyayya annabi bace. Annabi ya hana wannan. Idan kai wannan ka saba annabi, kai ba masoyin annabi bane. To daga cikin soyayyar annabi shine ka yabe shi da abin da ya cancanci a yabe shi da shi, a yi masa kasida da abin da ya cancanci a yi masa kasida da shi, wacce take ba shirka, ba itra'i, ba shirka a cikin ƙasidar, ba kiɗa. Kamar Hassan bin Sabit ba sun yi kasida ga annabi ba? Mene?